Wannan hali da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa a yanzu, abubuwa suna ta tahowa, kuma maimakon Ubangiji ya taimake mu su ringa gyaruwa, sai daɗa lalacewa suke yi. Suna lalacewa ne saboda ayyukan da muke yi wanda Allah baya so. Ubangiji yana son ɗan adam, Ubangiji yana son mu. Mu ne ba ma yin abin da Allah yake so. Kuma Ubangiji ya ɗora wa kansa nauyin ya taimaki musulunci kuma ya taimaki musulmi. Idan musulmi ya ga baya samun taimakon Ubangiji, Ubangiji ya ce to ya tambayi kansa. Lallai akwai abin da yake yi wanda yake jawo masa rashin samun taimakon Allah ko kuma agaji daga wurin Ubangiji. Abubuwa da yawa mu ne muke jawo fushin Allah a kanmu. Ubangiji yana son mu taimaki 'yan uwanmu da addu'a ta mai kyau. A bisa tsarin musulunci, idan ka ga ɗan uwanka yana yin abu, Ubangiji cewa yake masa addu'a Allah ya taimake shi wannan abu da yake yi ya ci gaba da yinsa. Idan ma kuskure yake yi, Ubangiji so yake ka masa addu'a Allah ya sa ya bar wannan kuskuren da yake yi. To amma rashin jin daɗi, rashin abin da yake faruwa yanzu, abin ya ɗauko tun daga sama har ƙasa ko kuma tun daga ƙasa har sama. Mafi yawan kowa so yake shi ya ji ya yi magana ta mara kyau, wai shi a zatonsa zai ɓata wa ɗan uwansa ne, bai kuma san yana ɓata wa kansa ba ne, kuma yana ɓata kansa a wurin Allah. Ubangiji ya ce musulmi su haɗu, su rungumi junansu, 'yan uwa ne, kada su ƙi juna, kada su yi wa kansu addu'a mara kyau. Amma unfortunately wannan ita ba ita take faruwa yanzu ba. Idan ka duba jaridu ne, in ka saurari rediyo, in ka duba lakcoci da mutane suke yi, ba za ka ji aikin kirki ake fatan al'umma ba. Sai dai wannan ya nemo laifin wannan, wannan laifin wannan. Wai har wani jin daɗi ake ma, akwai wasu group masu taruwa su yi sharri don su ɓata mutane. Wanda duk ya yi tunanin ya ɓata wani, wallahi kansa yake ɓatawa. Abin da Allah yake so mu haɗu, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma ba shi ne a gabanmu ba. Malamai sun yi mana bayani nan da yawa. Kuma kullum ran Juma'a ko a masallatai ko a makarantu za ka ji ana ta bayanin abin da ya kamata musulmi su yi, kuma shi ya kamata musulmi su yi. To amma masu jin su suke toshe kunnensu. Shi ne muke fata Allah ya buɗe mana kunnuwanmu, mu ji abin kirki, ya buɗe mana zukatunmu kuma mu yi abin kirki.